صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, don ba ku manta ba, har yanzu muna nan muna gabatar muku da sira game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ba ku manta ba a baya mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da mala'ika Jibril ya sanar da shi abin da Allah ya aiko shi, manzon Allah daga nan ya kira matar shi ta musulunta da Sayyidi Ali. Muka faɗa muku dalilin zuwa gidan da Sayyidi Ali da kuma abokin Sayyidi Abubakar. Shi kuma Sayyidi Abubakar ya musulunta, haƙiƙa ya kasance mun ji cewa ya musuluntar da duka gidan shi ne, matan shi, kowa na shi. To kuma bayan haka, bayan ya musuluntar da gidan shi, ya je musuluntar da wasu daga cikin abokan shi wanda muka faɗo muku su, irin su Usman bin Affan da Abdulrahman bin Auf da kuma Sa'ad bin Abi Waqqas da Zaid bin Awmam da kuma Talhat bin Ubaidillah, wanda kuma kowa a cikin sunan ya kasance kowa da nashi dalilin musuluntan da ya, kowa da dalilin musuluntan da ya, wanda kuma dukkan waɗannan mutane da Sayyidi Abubakar da sauran abokan shi ƙwara biyar, dukansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin su mutu sai da manzon Allah ya musu bishara da gidan aljanna. To dai haka ake zuwa ana musulunta, kowa da nashi dalilin. Kamar Talha bin Ubaidillah, shi ma akwai dalilin da ya sa ya musulunta, wanda kuma dalilin musuluntan Talha bin Ubaidillah shine wata rana Talha bin Ubaidillah ya tafiya zuwa ga kasuwan Suq Busra, wanda bayan ya je wannan kasuwan Suq Busran ya cimma ya gamu da wanda cikin malaman al'araf, shugabannin malaman tsuntsuntaka. Cikin gujin tsuntsuntaka sai ce, shin akwai wanda ya zo daga harami? Sai shi Talha bin Ubaidillah ya ce, eh, ni na zo daga harami. Sai wannan al'araf ɗin ya ce mishi, shin wani mutum ya bayyana wai shi anan sunan shi Ahmad? Ya ce, ah, wani Ahmad? Ji ɗaya ta ce can wani Ahmad? Sai wannan al'araf ɗin ya ce, Ahmad bin Abdullahi bin Abdulmutallib. Cewa wannan Ahmad ɗin bin Abdullahi ɗan Abdulmutallib, za ka ji bayanin shi. Ya kanta shi ne wanda Allah zai aiko shi annabin ƙarshen zamani, kuma shi ne wanda Annabi Isa ya ce za ya zo, kuma shi ne ya zo da addinin musulunci, a wai a kafircen bautan gunki, a kaɗaita Allah, a gane Allah ɗaya ne, addinin da ya zo da shi, addinin musulunci. To idan baka imani da shi ba, idan ka koma ka je ka imani da shi. Daga nan Talha bin Ubaidillah yana jin haka, ayye maza maza misali ya koma garin Makka, harami kenan. Bayan ya koma garin Makka, ya ta tambaya misali akan manzon Allah. Aka faɗa mishi ga addinin da manzon Allah ya zo da shi, a yi tauhidi, a kaɗaita Allah. Aka faɗa mishi, aka ce mishi ma kai har Sayyidi Abubakar ya iman da shi, wanda asalin sunan Sayyidi Abubakar shine Abdullahi bin Abi Quhafa. To shi ma ya iman da shi. Daga nan shi ma ya ɗau hanya misali je gidan Sayyidi Abubakar. Yana zuwa gidan Sayyidi Abubakar, ita da Sayyidi Abubakar ya faɗa Sayyidi Abubakar cewa shi manzon Allah me yake kira akai? Sayyidi Abubakar ya ce mishi tauhidi, kaɗaita Allah, ka bauta ma Allah, ka kafirce bautan gumaka, ka gane Allah ɗaya ne, shine mahalicci. Sannan Sayyidi Abubakar ya ce mishi, ka zo mu je wajen manzon Allah ka imani. Sannan sai ce to. Bayan sun je wajen manzon Allah, Talha bin Ubaidillah ya tambaya manzon Allah, shin manzon Allah me yake kira akai? Manzon Allah ce tauhidi, kaɗaita Allah, kafirce bautan gumaka, kuma a sada zumunci.
Daga nan ya ce to zai kawo musulunci, aka bashi musulunci, shi ma daga nan ya musulunta. Shi Talhat bin Ubaidillah. Baka da mutane suke zuwa suna musulunta, kowa da nashi dalilin. Irin su Amr bin Abasata. Wannan shi Amr bin Abasata ya kasance shi ɗan mutumin kasuwa ne. Yakan je garuruka yana yin kasuwanci. Ne nan je nan garin ya kasuwanci, je nan garin ya kasuwanci, je nan garin ya kasuwanci. To ana cikin haka sai wata rana ya je garin Makka haram yana kasuwanci. Sai ji ana ta labari a game da manzon Allah, ai ya zo da addinin musulunci a game da tauhidi. Ai Amr bin Abasata bai tsaya wata wata ba, bai tsaya jinkiri ba, ya fara tambaya bisa inda manzon Allah yake, layi kaza, guji kaza, haka haka yake ta tambaya har ya gano inda manzon Allah yake, ga manzon Allah ya tambaya, shine aka ce ai shine Ahmad nan. Amr bin Abasata yana zuwa gujin manzon Allah, bai tsaya ce ma manzon Allah kuma ba, sai ce manzon Allah da farko kai wane ne? Manzon Allah ya bashi amsa cewa annabi ni annabi ne. Sai Amr bin Abasata ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa me ake nufi da nabiyin? Manzon Allah ya ce mishi Rasulullah, annabin Allah wanda Allah ya aiko shi. Sai Amr bin Absata ya ce manzon Allah, to kai Allah ne ya aiko ka da ka ce Rasulullah, kai Allah ne ya aiko ka? Sai manzon Allah ya ce eh, Allah ne ya aiko ni. Amr bin Absata ya ce to da me ya aiko ka? Tunda Allah ya aiko ka, da me ya aiko ka? Manzon Allah ya ce tauhidi, kaɗai ta Allah, ka sada zumunci, ka gane Allah ɗaya ne, ka kawo can bautan gumaka. Sai ya gane tsu da wannan shi Amr bin Absata sai ce to madalla ga wanda Allah ya aiko ka da shi. Ina neman izini, ka bani izini mu saka musulunta in koma ga goma in yayyada saka addinin da Allah ya aiko ka da shi. Sai manzon Allah ya ce mashi a'a, ka da riƙa imanin ka a ranka, musuluncin ka ba sai ka yayyada ba, sai ka ji wannan addini ya bunƙasa a ko'ina, daga nan ne sai ka zo ka yayyada, ƙara zuwa ka musulunta ka yayyada. Sai ce to ji. Daga nan Amr bin Absata ya ɗau hanya ya koma zuwa ga garinsu, ya ci da kasuwancin da yake yi. Kuwa haka ake zuwa ana musulunta, kuwa da nashi dalilin. Irin su Khalid bin Sa'id, wanda shi Khalid bin Sa'id ya kasance yana da cikin mutanen ƙauye, shi Khalid bin Sa'id. To kuma shi ya kasance dalilin da ya sa musulunta shine akwai wata rana da a baccin shi ya mafarkin cewa gashi nan akan wata gaba, wanda wannan gaban su uku ne, akwai mahaifin shi, akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga kuma shi. To sai akan gaban nan mahaifin shi yana ƙoƙarin tunkuɗa shi ya faɗa wuta, shi kuma manzon Allah yana ƙoƙarin ya ciro shi, mahaifin shi yana tunkuɗa shi, manzon Allah yana ciro shi, har sai da manzon Allah ya ciro Khalid bin Sa'id daga wutan nan. Daga nan Khalid bin Sa'id ya bashi a firgice, ya tashi a firgice, ta ce wallahi wannan mafarkin da gaske ne, tun da mafarkin nan da gaske ne. Da nan ya shige ya ɗau hanya, bai sauka a ko'ina wasu a gidan Sayyidi Abubakar. Ina zuwa gidan Sayyidi Abubakar ya ba da Sayyidi Abubakar abin da ya gani. To gashi akan gaba mahaifin shi yana tunkuɗa shi, amma shi kuma manzon Allah yana ciro shi. Sayyidi Abubakar ce mishi to wannan mafarkin da kai Allah yana nufin ka ne da alkhairi. Wutan nan da kaga mahaifinka ke tunkuɗa ka, idan ka biya ma addinin mahaifinka to shine ai ya tunkuɗa ka ciki, ka za ka shiga wutan. Amma ko idan ka bi addinin manzon Allah, yana da wani addini, addinin musulunci na kaɗai ta Allah, idan ka bi wannan addinin to ai shine ya ciro ka daga wutan. Sai dai Abubakar ce ka so ma mu je musulunta a wajen shi. Ya ce to. Da nan sai dai Abubakar ya kai shi gujin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, ya ba manzon Allah labarin mafarkin da ya, manzon Allah ji daɗi da musuluntan da Khalid bin Sa'id ya. Khalid bin Sa'id ya ce ai shi ba zai koma garin su ba, wannan ƙauyen da yake. Ashe kai nan mahaifin shi ya sa mutane su dibo shi gari gari. To saboda ƙarancin lokaci, idan mun zo a gaba za mu ji me ya faru lokacin da mahaifin shi ya sa mutane a dibo ɗan shi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.